Dan Fadima ba. Kun san dama shimfiɗa aka yi masa yahara. Bayan wafatin ɗaha an kashe Azzahara. Sannan an ka kashe Imam Aliyu Haidara. Baiwa Hassan goba shahada Sayyidi Yahara. Shabihan binabi sanka kuka muka yi. Ba zan manta kisan Husaini ɗan Fadima ba. A yau sun zo kan Husaini imami na gaba.
To masu kallo, muna fatan dai ana bibiya ita wannan tasha taku Alwilaya, kuma muna ƙara miƙa ta'aziyyarmu da kuma juyayi dangane da abin da ya sami iyalan manzon Allah a cikin wannan wata ɗin. Za mu koma wajen malam dangin cikon ita wannan ruwaya ɗin ko kuma bayani yadda ya wakana tsakanin Imam Musa Alkazim da kuma sahabinsa Aliyu bin Bakarin. Akar makalla, kamar yadda kuka ɗauko bayani.
Na'am.
Yawwa, bismillah. Ku kwanda akwai niyya ko gwada wani littafi kuma sai zama lokaci ya
Shine littafin da muke karantawa a cikin shi wannan Biharul Anwar.
Na'am.
Aka ce falamma wasala kitabu ila Ali ibn Yaqtin ta'ajjaba bima rusima fi. Da wannan ainihin wasiƙar da Imamu Kazim ya turo masa ta isa gare shi, sai ya mamakin abin da Imamu ya rubuta. Mimma ajma al-isabatu ala khilafi. Ya gaya masa abin da shi a gaba ɗayansu suna tafiya akan saɓanin abin da ya rubuta masa. Amma menene? Thumma qala maulaya a'lam. Yace amma Imamu Kazim ya fi ni sanin ko me yasa ya rubuta min wannan. A'lam bima qala wa ana mumtathilun amra. Yace zan aikata abin da ya faɗa ya umarce ni. Aka ce wa kana ya'malu fi wudu'ihi ala hadha al-had. Sai ya zama alwalarsa wacce yake yi ba irin ta shi'a yake ba, irin wacce gwamnati take so yake. Shi wa yukhalifu ma alaihi jami'a shi'a. Yana alwalarsa sabanin abin da duk shi'a suke akai yake alwala. Imtithalan li amri Abil Hasan alaihi salam, dan ya aikata abin da Imamu Kazim ya umarce shi. Na'am. Kai a ƙarshe idan aka ce yake cewa wasu bi Ali bin Yaqtin ila Rashid. An kai gulmar Ali bin Yaqtin zuwa gurin Haruna Rashid. Wakila innahu rafidhi mukhalifun laka. Aka ce Ali bin Yaqtin ɗin da ka sa minista, ai shi'a ne, rafidhi ne, yana ya saba da kai, ba aqida ku iri ɗaya ba. Fa qala Rashid li ba'd khassatihi. Rashid ya ce da wasu makusantansa, wasu keɓantattunsa, qad kathura indi alqawlu fi Ali ibn Yaqtin wal qaraf lahu.
Yace
kai ni fa maganganun da ake kamun akan Ali bin Yaqtin sun yi yawa, da irin maganganu karyace-karyace da ake cewa ana cewa bi khilafina wa mailihi ila rafdi, cewa Ali bin Yaqtin baya tare da mu, ya karkata zuwa rafd, ba rafide ne. A duk wancan lokacin fa, lokacin Imam Kazim.
Ba yanzu aka fara.
La ilaha illallah. Me yake cewa? Walastu ara fi khidmatihi li taqsiran. Yace ni kuma fa Ali bin Yaqtin ɗin nan, duk da cewa da ake dan shi'a ne, ni fa ban ga wani abun kushewa ba akan irin hidimar da yake yi. Dama ai haka ake ce mutumin kirki ne ai, amma sai dai shi'a ne, barafi ne. Tun lokacin ake wannan, aka faɗi wannan, shikenan. Amma menene? Wa qadim tahanahu. Na'am, wa qad imtahantuhu miraran fama zaharat minhu ala ma yuqraf bihi. Yace na jarabta shi ba karo ɗaya ba.
Shi kai
In ji Haruna Rashid. Yace amma ni ban na ga sabanin abin da ake abin da ake kai mu tsallaka nan dai. Ƙarshe dai me yake cewa? Faqila lahu ai innar rafidata ya amiral mu'minuna tukhalifu al-jama'a fil wudu'i. Sai aka ce da Haruna Rashid, fa kasan su rafidawa ai sun sabawa sauran mu. Aka ce haka amirul mu'minin Haruna dan Rashid, aka ce ai rafidawa sun saba da sauran musulmai, sun saba wa ahlus sunna wal jama'a wajen alwala. Shine sai yake cewa idan aka bi shi zaka ga cewa wala tara gasilar rijlaini, ba za ka in ka bibiye shi ba za ka gan shi yana wanke kafa ba, kafafuwa ba.
An ba shi kaifiya.
Famtahinhu ya amiral mu'min, aka ce kai masa jarabawa min haythu la ya'lam, ka bi shi ta yanda bai san ana bin sa ba. Ƙarshe aka ci gaba yake cewa da ya tafi ƙarshen magana ɗin, sai ya zamanto cewa Haruna Rashid Ya zauna a gurin da yana kallon Ali bin Yaqtin, Ali bin Yaqtin baya ganin sa. Aka kawo ruwan alwala, sai Ali ibn Yaqtin aka ce wala ya zauna gurin da bi haythu yara Ali ibn Yaqtin wala yarahu huwa, fad'a bil ma'i, sai Ali ibn Yaqtin yasa aka kawo masa ruwan alwala, fatamadmada thalathan wastanshaqa thalathan wa ghasala wajhahu thalathan wa khallala sha'ra lihiyatihi wa ghasala yadayhi ila al-mirfaqayn thalathan wa masaha ra'sahu wa udhnayhi wa ghasala rijlayhi.
Masha Allah.
والرشيد ينظر ilayhi. Yayi duk irin wannan alwalar da aka ce yayi. Rashid yana kallonsa. Falamma ra'ahu, yayin da Rashid ya gan shi, wa qad fa'ala dhalika lam yamlik nafsahu hatta ashrafa alayhi bihaythu yarahu thumma nadahu: kadhaba ya Ali ibn Yaqtin man za'ama annaka min ar-rafida.
Allahu akbar. Na'am, akramaka.
Kaga abin nan din ko da wato shi Haruna Rashid Da yana ɓoye yana kallon Ali ibn Yaqtin yaya zai alwala, sai ya ga Ali ibn Yaqtin ya alwala, ya wanke fuskar, ya wanke kafa, ya yi da ake.
ya gamsu. Salasa salasa.
Sai har ya kasa mallakar kansa, sai da ya fito ya kwallawa Ali ibn Yaqtin kira, ya ce: ya kai Ali ibn Yaqtin, duk wanda ya ce kai barafide ne ƙarya yake.
Allahu. Allah, ya gamsu kawai.
Ya gamsu. To irin nan ne waɗanda suke mana iskali su ce ai kaza ma haramun ne a littafin ku, sai su ciro maƙata'an da aka ce an haɗa ka yi alwala kakka saba, sai su ce dalili ne, ba za su karanta ruwayar gaba ɗaya ba.
Saboda wani dalili.
Shi ne matsalar. To a irin wannan abin ne a cikin abin da ake cewa ai an haramta mutu'a, duk da mun faɗi abin nan, ko da ruwaya ta inganta, amma ma dama ta saba da ruwayoyi masu yawa waɗanda suka halatta auren mutu'a nan, ta saba da Alƙur'ani, to wannan ruwaya ko a Kafi take, ko a Man La Yahduruhul Faqih, ko a Istibsar, ko a Wasailu Shi'a, ko a Biharul Anwar, kafin ka gaya mana ka ɗauke ta da kanka kai jifa da ita.
To ba buƙatar ma To akan makala.
ba buƙatar ma ka tuntuɓi Shi'a. Ko ba haka ba?
Ga ka'ida kenan.
Ba ka'ida kenan.
ko an bayyana.
Ka'ida kenan, in ka ganta da kanka kai jifa. Kamar yadda muke wa, in ka ganta a Bukhari ma ka ɗauka kai jifa da ita.
Na'am, akan.
Ba annabi bai faɗe ta ba, ta saba da Alƙur'ani.
Ahsant.
Yawwa, za mu gani shine cewa a irin waɗannan riwayoyi na cewa ai an haramta auren mutu'a, za mu ga cewa a cikin Al-Istibsar, yana da kyau mutane su kalla a littattafan Shi'a, in za a yi magana akan mutu'a ya ake tun a unwanin, a nuna mana wannan littafin Al-Istibsar, za a ga cewa tun a unwanin ca suke cewa babu ibahatul mutu'a, babi na halatta mutu'a, sabanin abin da in ka tafi Muslim me zai gani?
Akan makala.
Babu annal mut'ata qad ubihat thumma nusikhat thumma ubihat thumma nusikhat wa kana an-naskhu ta'bidan.
To akan.
Haka suke cewa ko?
Haka.
Al-Istibsar ɗin nan gashi nan a cikin wannan Al-Istibsar na a Sheikh Tusi, a wannan littafi a cikin juzi'i na uku.
Ta'ifa, na'am.
A cikin juzi'i na uku na wannan littafi za mu ga cewa me yake faɗa. Farko me ya fara da shi?
Akan makala.
Wato inda aka san cewa shi mai littafin ba irin Muslim ba ne ko Bukhari ko wasu littafai daban. Me ya faɗa? Ya ce abwabul mutu'ati, ya ce babu tahlilil mutu'a, babin halatta mutu'a.
To Kai tsaye.
Kai tsaye abin da ya faɗa kenan.
Ba wani soma kaza.
Da ya je ya jero ruwayoyi da ya ga su nan barkatai da yawa, da ayar Qur'anin da ruwayoyi da waye da waye, ya ta jero su, ya ta jero su. Da ya zo kan wannan ruwaya da wancan bawan Allah ya karanto, ku duba kujiyan da fa ya faɗa a ruwayar ta ya ce: fa amma ma rawahu Muhammad ibn Ahmad ibn Yahya an Abil Jawza عن الحسين بن علوان عن عمرو بن خالد عن زيد بن علي عن آبائه عن علي عليه السلام قال: حرم رسول الله صلى الله عليه وآله لحوم الحمر الأهلية أو لحوم الحمر الأهلية ونكاح المتعة.
To akan Na'am, akan
فالوجه في هذه الرواية أن نحملها على التقية لأنها موافقة لمذهب العامة، والأخبار الأولى ko kuma awwala muwafiqa li zahiril kitabi wa ijma'il firqa al muhiqqa ala mujibiha, fa yajibu an yakuna al-amalu biha duna hadhihi riwaya shadha.
Na'am, akan.
Yace wannan riwaya da aka kawo, muƙaddara sanadinta ya inganta, yace shadha ce.
Ta saba da Ƙur'ani, ta saba da ruwayoyin da suka dace da Alƙur'ani, kuma waɗancan ruwayoyin da suka dace da Alƙur'ani masu yawa ne.
To ita kuma wannan.
Amma mai ɗaukowa da ya tashi ya kamata ya ce to kuma a cikin littafin ya faɗa an halatta mutu'a, ruwayoyin halatta mutu'a ɗin nan suna da yawa, kuma su masu ruwaya ga abin da suka faɗa.
Sun yi faɗi ba su
Ya ce wannan ruwaya shadda ce. Wato idan ka ɗauki ko ruwaya ƙaddara 10 ce, 20, 30, ko ruwaya nawa ce ka ce ka ɗauko ta a littattafan Shi'a, to idan ka buga ta akan ruwayoyi ingantattu a littattafan Shi'a da suka yi magana akan mutu'a da hukunce hukuncenta da waye, za ka ga cewa yar kaman ka ɗebi ruwa cikin cokali ne ka ce za ka zuba shi a duro.
Na'am, akramakallah, la yuqa.
Ka ga menene?
Shaza la yuqas.
Ka gani ko? Washadhu la yu'awwalu alai. Hakanan idan muka tafi cikin wannan littafin, idan muka tafi cikin Alkafi, ko kuma kafin mu je Alkafi mu je Wasa'ilu Shi'a.
Na'am, akramakallah. To nan ma kuwa.
Idan muka tafi Wasa'ilu Shi'a, idan muka tafi Wasa'ilu Shi'a na Alhurul Amuli, gashi nan Mu'assasatu Ahlul Baiti alaihim salam, su ne li Ihya'i Turath, su suka yi ta haƙiƙan littafin. A cikinsa za mu ga me ya faɗa. Abwabul Mut'a. Ya ce abwabul mut'a, ya ce babu ibahatiha, babun halatta ta, ba ce ya ce babu tahrimil mutu'a ba. Idan za a kalli ruwayoyin shi a kafa musu hujja da abin da sun yadda da shi, ko da ruwaya ta zo a gurinsu, shin da suka rawaito ta sun inganta ta, da suka inganta ta ma'anarta ta inganta a gurinsu, suna amfani da ita ko a'a?
Kafin a hito a ce wani.
Kamar mu da muka faɗi ruwayoyin da suke Bukhari da Muslim, sai da muka faɗe su an inganta su, da aka inganta su kuma littattafan fiqihu suka tafi a kansu.
Suka fitar da fatawa.
Suka fitar da fatawa a kansu. Akan haka muka buga. Mu ko baka zo, mu ko ba haka yake a wajen mu ba.
Yanzu kuma ba a samu wani faqihi yanzu da
Yanzu ba a samu wani faqihi ba. Ku duba ku gani da yake magana da ya zo a cikin Abwabul Mut'a din ne, ya ce fihi 32 hadithan. A cikin wannan hadisi 32 ne a ciki. A nan gurin a wannan babu ɗin nan da ya tafi gaba akwai wata maganan ma. Akwai wata maganan ma shi ma da ya magana ya ce babu istihbabil mut'a wa ma yanbaghi qasduhu biha. A ƙasa ya ce a cikinsa fihi 15 hadithan. Hadisi 15 ne a cikin nan, can ga 32, nan ga 15. Haka za ka ta ji nan ma ya faɗi, ya tafi albabu, ya tafi babu istihbabi ikhtiyaril mu'min al-afifa. Duk fa akan hukuncin mutu'a yake magana. Ya ce shi a nan kuma akwai hadisai guda uku, haka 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 ya tafi gaba ɗaya abin da yake magana a ciki kenan. Shi isa shi ma a Wasa'ilu shi a wacce ruwayar da wannan bawan Allah ya kawo, Malam shi ma a ciki daman ai shi miyar Wasailu shi a din ai shi ba baya daga cikin ummahatul kutub.
Malam Ahmad.
Shi ma zai ɗauko ne ko a Kafi ko a Istibsar ko a Kulaini ko a Man La Yahdurul Faqih. Dan haka da ya kawo wacce ruwaya da muka karanta cewa an haramta ta yawmul Khaybar da umurul ahli, ya ce aqulu hamalahu shaykhu wa ghayruhu ala taqiyya, ba Shehu Tusi, ba Shehu Tusi shi kadai ba, da ya kace aqulu hamalahu shaykhu, wannan hadisin da Shehu Tusi da waninsa sun ɗauke shi irin wancan hadisin ne da Ali bin Yaqtin ya gaya wa wane ne, ya gaya wa Imam Kazim akan alwala, irinsa ne haka ya faɗi wannan irin yadda muka yi bayani. Sai ya ce wal nan gashi yake cewa wa taqaddama ma yadullu wa ya'ti ma yadullu alaihi wal akhir yuhtamalu ala an-nasakh wal karaha ma al mafsada. Wannan kuma shine hukunci ko aure na da'imi ko na mutu'a, akwai gurin da za a ce kai bai halatta kai auren nan ba, saboda akwai mafsada, akwai barna da za ta take tattare da auren. Hakanan idan muka tafi a cikin nan za mu ga cewa irin wannan riwaya din da aka kawo, muna ta magana ta akan ita wannan riwaya ta taƙiyya ɗin nan, ya zamanto cewa ga abin da yake amma ga abin da imamu ya gaya masa. Nan anan yake cewa wa anhu yake ce an iddatin min bayan ya rawaito ya rawaito ya rawaito, menene yake cewa? An Muhammad ibn al-Hasan ibn Shamun qala kataba Abu al-Hasan ila ba'd mawalihi la tulihu ala al-mut'a.
Innama alaikum iqamatu sunna fala tashghalu biha an furushikum wa hara'irikum fayakfurna wa yatabarraina wa yad'ina 'ala al-amir bidhalika wa yal'anuna. Anan me imam yake gaya masa? Kada ya zamanto cewa kun tafi kun bar matanku na da'imi, kuma kun tafi kawai ku hankalinku tunaninku kawai mutu'a mutu'a mutu'a, kawai ina kake mace, ina ka dawo mace, ka bar matarka ta gida. Wannan kuma ai alƙur'ani haka ya gaya mana. Alƙur'ani haka ya gaya mana yadda za mu ganta fatadharu haka mu'allaka. An hana mu mai wa matanmu na aure da'imi haka. Wannan ba su, wannan bayanan haramta mutu'a ba ne. Za ka kashi ka ce an haramta mutu'a. Haka nan a ƙasa me yake gaya musu? Irin wannan dai ta nan yake gaya musu, yake cewa ya kawo wannan riwaya yake cewa wa anhum an Sahal an Ali ibn Asbat wa Muhammad ibn al-Husayn jami'an an al-Hakam bin Miskin an Ammar qala qala Abu Abdullah li. Shi Ammar yake cewa Imamu Sadiq ya ce da ni, wali Sulaiman bin Khalid ya ce min da ni da Sulaiman dan Khalid, Imamu Sadiq ya ce da mu, kad haramtu alaikum al-mut'ata min qibali.
Na'am, akramakallah.
Amma wani can a wani littafinsa shi ma sai yanko ya ce ga shi Imamu Sadiq ma ya haramtawa almajiransa, yake cewa kad haramtu alaikum al-mut'ata, sai ya bashi iya haka.
Akramakallah. Bai yi da sauran
Sai ya ce min qibali, ni ne na hana ku domin menene? Ya ce ma dumtuma bil madinati.
Na'am.
Me yasa na hana ku mutuwa? Ya ce mutukar kuna cikin Madina to na haramta muku mutuwa. Saboda me? Li'annakuma tukthirani dukhula alayya wa akhafu an tu'khadha fa yuqalu ha'ula'i ashabu Ja'far. Domin ita gwamnati ba ta son haka. Gwamnatin ta gina akan menene?
Akan haramta.
Haramta auren mutu'a. Idan aka kama ku za a yi terere, a yi ta shela kamar yadda ake yanzu, a shi a mutu'a suke, a kaza kafirai ne, almajiran ma mabiyan malam Zakzaki ne, haka kaza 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 kaza.
A hau A hau mambari da
Za a hau mambari a imamu akan kansa sai ce ku in kuna cikin Madina na haramta muku. Kuma wannan abin haka yake.
Akramakallah.
Idan kana cikin yanayin da ya zamanto cewa sharuɗa ɗin nan tun ca aka ce wajibi ka je kai mutuwa?
A auren aiki ma.
Ba ce wajibi ba. Ca aka ce wajibi ka je kai aure na da'imi.
Allah gata malam,
Hukuncin ɗaya ne. Hukuncin ɗaya ne. Yayin da ya zama na yin auren akwai mafsada, to abin da ya fi alkhairi a rabu da shi.
Na'am, akramakallah.
Waɗannan su ne ruwayoyi da ma wasunsu. Babbar amsa ta
Malam, ina ganin bisa duka alamu amsar duk ta yi.
Amsa shine daman ai amsar wannan na ƙare masa bayani ne akan waɗancan da ma sauransu waɗanda ban faɗe su ba.
lalle Yawwa. Na'am, sai tambayar shi ta biyu
Abin da ya kamata a lura da shi shine cewa in ƙara maimaita ruwayoyi na hadisai na makarantar Ahlul Baiti akwai ma'aunai.
Na'am. To.
Daga cikin ma'aunan nan shine ma'auni in ka ga ruwaya ko sanadinta ya inganta ko bai inganta ba, ka auna ta da Alƙur'ani, shin ta dace da Alƙur'ani ko menene?
Ma'auni na farko. Ko bai ta dace.
Ko ba ta dace da Alƙur'ani ba. Idan ta saba da Alƙur'ani za a jifa da ita ardal ha'id. Idan kuma ta daidai da Alƙur'ani ko da sanadinta bai inganta ba, to wannan riwaya tana da kyau, kamar waccan riwaya da muka faɗa ta ta a bujiro da riwaya ga menene? Ga Alƙur'ani. Ban san ba muna da lokaci.
Na'am, akarma kenan wannan shine dai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu da kuma a'imma baki wannan ka'idodin.
Na'am, Wannan shine ka'idoji din.
Madalla malam.
Sannan to zan iya wannan zan iya wannan bayanin.
To akwai minti 8, ban san ya isa ba dangane da amsa tashi ta biyu kenan.
Abu na kusa da na ƙarshe a wannan shiri din shine abin da nake so na ƙara nunawa shine cewa yanzu mun ji riwayoyi, mun ji ayar Ƙur'ani ta ce mana famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida.
Yawwa. Na'am, akarma. Na'am, akarma.
Malaman tafsiri, ijma'i na ruwayoyi sun ce an halatta wannan aure hadda akal a farko na musulunci, amma sai aka zo aka samu saɓani, wasu suka ce an soke, wasu suka ce ba a soke ba.
Musulunci.
Makarantar Ahlul Baiti ta tafi akan cewa wannan aure din yana nan kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi, ba a soke shi ba.
Ba a soke. Na'am, akarma.
Amma yanzu idan za mu koma mu yi tambaya cewa yanzu shin an samu saɓani, Shi'a mabiya Imamu Ali sun ce auren mutu'a yana nan, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Wasu suka ce a'a, auren mutu'a an soke, amma har da aƙal da Imamu Ali da Alu Ali da mabiya Ali da Alu Ali sun tafi akan wannan halacci na auren mutu'a.
Akramakallah. Ali. Na akramakallah.
So saboda Allah, ya kamata mu yi?
Akramakallah.
Shin ya kamata ne mu koma gurin Ali da Alu Ali mu bi abin da suke bi, ko kuma a'a mu ce su sun yi kuskure, ba akan daidai suke ba?
Akramakallah.
Ya kamata mu yi?
Akrama koma
Idan da za mu duba sai mu ga cewa ya kamata ne a ce mun koma wajen Ali da Alu Ali.
Haka.
Amma akwai wata magana nan. Akwai wata magana nan, abin sai wanda ya gani, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Za ka ga cewa su waɗannan sai suka ce ga wannan magana ɗin a cikin Aujazul Masalik. Sai aka ce to yanzu su waɗancan sun yadda cewa na'am, Ali da Alu Ali sun tafi akan halacci na auren mutuwa. Shin ya kamata a koma musu wajen saɓanin nan ko bai kamata a koma musu ba? Mu duba wannan littafi Aujazul Masaliki ila Muwatta'i Malik a cikin Aljuz'ul Ashir. A wannan littafi Darul Qalam Dimashq suka buga shi. Sai yake cewa a cikin wannan littafi a Kitabun Nikahi, babi na 18, a nan ƙasa da ya tau yake cewa wa qala al-Khitabi tahrimul mut'a kal ijma'i illa an ba'd shi'a. Yace haramta mutu'a kamar ijma'i ne, ya kasa kiran ijma'i din.
To akrama.
Ya ce wala yasihu ala qa'idatihim fi ruju'i fi al-mukhtalafati ila Ali wa ali baitihi. La ilaha illallah. Sai ce an samu saɓani, misali Shi'a ya ce wasu daga cikin Shi'a, kamar yadda yake faɗa, amma ijma'in Shi'a ne. Wasu da ya ce Shi'a ko wasu daga cikin Shi'a, kamar yadda ya faɗa, sun tafi akan halacci na mutu'a. Su wane ne Shi'a ɗin nan? Mabiya Ali da Alu Ali.
To 'yan Shi'a.
To ya halatta abu Alu Ali? Sai ya ce su fuqaha'u suna da wata ƙa'ida, in an samu mas'ala ta saɓani to ba za a koma wajen Ali ba, ba za a koma wajen Alu Ali ba.
Ya Allah.
Ka jibi wani ɗan, ka dubi wani ɗanyen hukunci.
Wani fuqaha'u ne kenan ya
Fuqaha'u yana so ya ce fuqaha'u na makaranta Ahlus Sunna sun gino akan wannan magana.
To na'am.
Haka Fathul Bari ta zo a Fathul Bari.
To akan.
Fathul Bari ma ya zo da ya kawo wannan magana. Fathul Bari sharhu Sahihil Imam Abi Abdullahi Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari, Isma'il al-Bukhari lil Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani, al-juz' at-tasi', al-Maktabatu Salafiyya su suka buga wannan littafi din. Sai yake cewa shi ma ya kawo wannan dai magana din, yake ce nafsin wancan abin da ya ce wa qala al-Khitabi tahrimul mut'a kal ijma'i illa an ba'd shi'a wa la yasihu ala qa'idatihim ar-ruju' fi al-mukhtalafat ila Ali wa ali baitihi.
Inna lillahi.
Shi ma abin da ya faɗa.
To malam, akwai wani hadisi da ya nuna haka.
Yanzu bari mu koma dan Allah wannan ɗanyen hukunci din.
Akramakallah.
Saɓani ne ma aka wata biɗa sabuwa, wata sabuwa ake cewa wai ko wai Alin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce shine mai bayyana gaskiya.
Babu
A inda aka saɓani shi ke bayyana gaskiya. Aliyu nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ce masa yana tare da gaskiya, kuma gaskiya tana tare da Ali. Wai yau shi aka waye gari wai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama tana so ta ce wai a'a, sabanin maganar da Annabi ya faɗa a komawa Ali, yanzu wai ka'ida ma aka yi aika karo da abin da manzon Allah ya ce kada a koma wa Ali da Alu Ali.
Inna lillahi. Ya Allah.
A ina ne Annabi ya ce a koma ga Ali?
Aliyu ma.
Ba bahasin muke ba.
Inna lillahi.
Ba bahasin muke ba.
Akarmaka.
Amma yana da kyau mu dan buɗo, mu dan taɓa ɗin ko?
Haka ya kamata.
Yawwa.
Saboda masu kallo su amfana sosai.
Na'am. Za mu gani cewa a nan a cikin wannan littafi na tarihi, bari mu fara karanta na cikin Gashi nan wannan littafi Tarihu Dimashq. A wannan littafi Tarihu Madinati Dimashq. A cikin wannan littafi na Ibn Asakir, a Darul Fikir su ne suka buga shi wannan littafi ɗin a cikin Aljuzu Thani wal Arba'un, juzi'i na 42. A cikin wannan littafin, afwan, na ɗan abin nan, yana kawo wannan riwaya cewa ya rawaito wanda ya kawo wannan riwaya ɗin da sanadin tawasil an Abu Nu'aym an Nu'aym Dirar ibn an Abi Nu'aym Dirar ibn Surad, yace haddathana al-Mu'tamir qala sami'tu abi yadhkuru an al-Hasan an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala li Ali anta tubayyinu ma ikhtalafu fihi ba'di.
Allah.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Ali, kai ne za ka yi bayanin ina gaskiya take bayana.
Allahu.
Abin da inda aka yi saɓani, to Ali shine yake da lasins na faɗa ina gaskiya take.
Amma yanzu sai aka cire.
Amma yanzu wai sai aka yi ƙa'ida, wai ƙa'ida an tafi akan cewa wai Ba za a bi Ali ba a masalolin da aka yi saɓani, haka nan ba za a bi Alu Ali ba.
ba za a karɓa.
Shi kuma wannan Dirar ɗin da ya kawo riwaya, sai wasu suka zo suka yi ta'aliki a riwayar da Hakim Annai Saburi ya kawo, su rasa yadda za su yi da riwaya ɗin. Sai aka ce Dirar ɗin nan ba thiƙa ba ne. Amma idan ka koma ka je wasu littattafai ɗin, sai ka ga cewa ai Dirar ɗin nan ai thiƙa ne. Eh, tunda ainihin shi inganta ruwaya ɗin ra'ayi ne. Wannan in ya ga dama sai ya zo ya ce wane thiƙa ne, in ya ga dama ya ji haushin ka sai ya ce ba thiƙa ba ne kai. Shikenan sai ya rubuta a littafi ya mu da fada. Yau mu kuma sai mu karanta, zai mu ce Albani ya ce ba thiƙa ba ne wane, ko Albani ya ce, ko kuma wane, ko Zahabi ya ce ba thiƙa ba ne wane.
Kenan a taƙaice malam, kamar kuna so ku ce a wancan zamani yadda gwamnati take da
yadda gwamnati take da iko, kawai wanda gwamnati ta mai da shi thiƙa shine thiƙa.
Gwamnati.
Mu duba wannan littafin Gayatun Nihaya fi Tabaqatil Qurra. A cikin wannan littafi za mu ga cewa a cikin juzi'i na uku, na ɗaya, ya kawo riwaya akan shi wannan Dirar bin Surad ɗin. Ya ce Dirar bin Surad bin Sulaiman Abu Nu'aym At-Tamimi Al-Kufi thiqa salih.
Na Allah.
Ya ce thiqa ne kuma salihi ne. Rawal qira'ata an al-Kisa'i. Gashi nan a gurin wannan bawan Allah Dirar menene? Thiqa ne.
To
Saboda lokacin da a can a cikin wannan littafin na Alhaki al-Mustadrak, gashi nan ya kawo riwaya, amma sai wani ya zo ya sharhin littafin a ƙasa ya ta'aliki ya ce a wannan riwayar da'ifiya ce, amma shi Alhakim ya ce ingantacciya ce. Sai ya ce ai Dirar ba thiqa ba ne. A gurinsa ne ba thiqa ba, amma wani ya inganta ya ce Dirar thiqa ne.
Na'am akram.
A nan a cikin wacce ruwa da muka faɗa a cikin al-Mustadrak na Alhakim an-Naisaburi, al-juz'u thalithu, Darul Haramain litiba'a wa nashr wa tawzi' su suka buga wannan littafi.
Na'am akram.
Afuwan, abun nan din ya dan wannan, za mu ga nan gashi a cikin wannan kitabu Ma'rifatis Sahaba.
Gashi lokaci na.
To bari nuna ka wannan kawai, wannan abun nan din shikenan. Wannan a cikin kitabu Ma'rifatis Sahaba gashi nan yake cewa qalar yake karuwa ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man ata'ani faqad ata'a Allah wa man, wato Annabi sallallahu an ya kawo ruwaya cewa an Muawiya ibn Tha'laba an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah wa man ata'a aliyan faqad ata'ani wa man asa aliyan faqad asani. Yace wa hadha hadithun sahihul isnadi wa lam yukhrijahu. Wannan hadisi ne sanadinsa ingantacce ne, amma da Bukhari da Muslimu ba su rawaito shi ba. Shine ya zo ga kan wannan riwaya din yake cewa qala li Ali, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da Ali anta tubayyinu li ummati. Gashi nan akan daga Dirar ne dan Surad, daga Dirar dan Surad ne.
Ya ce haddathana nafsin wacce ruwaya da aka kawo a cikin ainihin tarihu Baghdad, ya ce anta tubayyinu li ummati makhtalafu fihi ba'di, kai za ka bayyana wa al'umma ta haƙiƙanin ina gaskiya take a cikin abin da suka yi saɓani bayana. Ya ce hadha hadithun sahihun ala shart shaykhaini wa lam yukhrijahu. Anan shine a ƙasa mai sharhi ya sa ƙatan ɗigo, ya koma ƙasa ya ce a'a, ita wannan riwaya ɗin ai tana da rauni. Yake cewa qultu bal huwa fi ma a'taqiduhu min wad'i dirar.
Ya Allah.
A ya ce wai shi fa aqidar da yake da ita wai dirar ne ya ƙirƙiri wannan hadisin. Saboda me? Saboda saboda ya akan Ali ya magana.
Ya goyi
Ya ce qala Ibn Ma'in kazzab, ya ce wai ai Ibn Ma'in ya ce kazzab ne, amma mun ji wancan Ya ce thiqa ne.
Ya saha. Thiqa ne.
Wato su kazzab wanda ya faɗi magana akan Ali.
Ya Allah, inna la malam, muna godiya.
To insha Allah.
Allah ya saka da alheri, kuma muna fatan dai wannan bawan Allah da ya wannan tambaya ya bi mu cikon sauran tambaya zama na gaba kenan.
Na shi ma karatu ne din zamu zo kansa.
To.
Ita waccan ta magana da ya Ta istimta'i da sagira.
Istimta'i. Ga mai yarinya,
Yawa, ba ma son mu ba da amsa, eh a'a, za mu zo kan insha Allah.
To babu laifi. To malam, muna godiya sosai.
Yawa.
To masu kallo, muna fatan za mu je hutu, kuma in mun dawo insha Allahu muna kiran ku domin ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Da fatan za ku biyo mu.
Na yi kuka na yi juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ya ɗan manzon Allah, ɗan Ali waliyin Allah, ɗan Zahara mai fadala, ya hujjar Allah a cikin bayin Allah, ya ajiyar Allah a cikin bayin Allah, ya hasken Allah a cikin bayin Allah, ya hanyar Allah a cikin bayin Allah.
Husaini. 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 Husaini.